Waɗanda aka yi safarar an yi yunƙurin tafiya da su Libya ta iyakar da ta haɗa Daura Kwangwalan da ƙasar Nijar. Bisa bayanan sirrin da 'yan sanda suka samu, sun samu mamaye wurin da aka ɓoye waɗannan mutane domin kuɓutar da su. 'Yan sanda sun ce waɗannan mutane wani direba ne ya ɗauko su daga Kano zuwa Daura, inda direban ya gudu lokacin da ya fahimci 'yan sanda na biye da su.
Wanda nake so in jawo hankalin mutane shine tsallakawa wata ƙasa ba tare da cikakkiyar shaida da yarjejeniya wacce yake ta ƙasa da ƙasa, musamman kamar a ce fasfo wanda yake na tafiya, kuma da takardar izini wanda yake ita ce biza, kuma da mutum ya tabbatar da cewa bai fada a hannun waɗannan 'yan ta'adda masu safarar mutane, waɗanda a ƙarshe za a iya zuwa a bautar da mutum. A labarin da muke samu ma, za a iya kai mutum domin a cire wani ɓangare na jikinsa a wanda bai sani ba. Saboda haka a kiyaye don kada a faɗa hannun ɓata gari.
Hukumar 'yan sanda sun shawarci jama'a da su riƙa kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Waɗanda aka yi safarar sun ce an yaudare su ne, inda aka ce za a samu masu aiki mai kyau a Libya da ƙasashen Turai.
To me ya faru? Gashi an ce za ki je ina, wani ƙasa?
Ƙasan Libya.
Me za ku yi?
Aiki.
Aikin me?
Aikin gida aka ce mana.
Za ku yi?
Eh.
To ina iyayenki?
Suna Kaduna.
To waye ya haɗa ki da su waɗannan 'yan safarar mutane?
Ƙawana ne kamar.
Tana ina ƙawarta?
Tana Lagos ne, amma dai kamar antinta tana can Libya ɗin.
Ita tana Lagos. Ke ma a Lagos ɗin kike zaune?
Eh, ni dai na je Lagos ɗin ne dai.
To daga Lagos kika taho. To aikin me za ki je ke me kika iya?
Aikin gida suka gaya mana, to kuma aikin gida zai.
Ke makaranta fa?
Na ga kare ND ne.
Kin gama ND?
Eh.
A ina?
A Zamfara.
Kuma sannan za ki tafi Libya.
Bodar Daura Kwangwalan ta kasance wata babbar hanyar da masu safarar mutane suke amfani da ita domin fitar da mutane zuwa ƙasashen Turai. Ƙarshen rahoton kenan, Hussaini Bako daga Katsina.